Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 49. A wannan karan za mu tattauna game da wasu bayanai muhimmai biyu. Abu na farko, abin da muka yi muku update a group ɗazu, muka kawo muku daga tashar Al Jazeera Mubashir ta Larabci ta Egypt, wacce ta yi tsokaci game da wata magana ko ma dai tarjama ta maganar shi Trump ɗin, a ko da yake sun tarjama magana kuma zuwa Turanci. Sun tarjama ta zuwa Turanci, ga dukkan alamu sun samo maganar ne a rubuce ko kuma ga a sauti, tunda dai ga bidiyon sun saka yana magana, amma dai ba su saka sautin shi ba, mai tarjama ne ke magana, wanda haka yake nuna ɗayan biyu: ko dai rubutacciyar magana ce suka ɗauko suka saka, ko kuma a'a, magana ce yayi, to amma wani dalili na tsaro yasa ba su saka sautin ba. Amma na fi jin cewa rubutacciyar wato magana ce. Al Jazeera Mubashir ingantaccen shafi ne na reshe ne na Al Jazeera da aka sani, da haka ya yi magana mai da ta ɗauki hankali. Shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Iran ƙasa ce wacce take da tsananin ƙarfi, take da dakaru masu ƙarfi, ko kuma Iran ƙasa ce wacce take da tsananin ƙarfi da wayo da kuma dakaru masu tsananin ƙarfi. Wannan abu ne da ya kamata mu yi tsokaci a kai. Muhimmin abu na biyu shine abin da Trump ya saki a shafinsa na wato Real Donald Trump, a Donald J Trump, shafinsa ne Real Donald Trump, shi ma shafi ne @RealDonaldTrump. A ciki ya saki wani albishir cewa ya sa hannu ya nemi Iran kar ta kashe wasu mata 'yan zanga-zanga waɗanda Iran ɗin ta kama da laifin zanga-zanga, kuma Iran ɗin ta amsa hakan, inda yi wa mahukuntanta godiya. Ya musu godiya sosai da sosai da suka mutunta buƙatarsa. Waɗannan muhimman abubuwa ne biyu da suke da matuƙar muhimmanci a wannan yaƙi da ya kamata a ce mun yi tsokaci a kansu. Amma game da batu na farko, shine cewa Iran ƙasa ce da take da ƙarfi da dakaru masu wayo, ko ƙasa ce da take da ƙarfi da wayo da dakaru masu tsananin ƙarfi. Wannan magana tana nuna yadda Donald Trump ya zama ƙuli-ƙuli. Yau zai iya zagin ka, gobe ya yabe ka. Yau Donald Trump zai iya fitowa ya nuna rauninka a idon duniya, gobe kuma ya dawo ya ce kana da ƙarfi. Ban san wani shugaba da aka taɓa yi irin Donald Trump wanda yake tufka da warwara, wanda yake maganganu daidai da yadda zuciyarsa ta riya masa. Hakan ce ta sa wasu daga cikin Amurka ke cewa a bincike lafiyarsa. Akwai wanda suke kiran hakan a binciki lafiyar tunaninsa. Sai yana maganganu na tufka da warwara a lokuta mafi yawa. To a irin wannan lokaci na yaƙi tsakanin Amurka da Iran, lokacin da wutar yaƙi ke ci gaba da ruruwa, har ta kai ga Amurka ta kama jirgin kasuwanci na Iran ta tsare, yayin da su ma Iran suka sake ƙwace wasu jiragen Amurka a halin yanzu. Kuma akwai fargaba sosai na yaƙi tsakanin ƙasashen. Duk da yake akwai fata na tattaunawa ta haifi ɗa mai ido. To amma kuma Trump ɗin ya yi maganganu da suke nuni da sanyoyowarsa, zafin da ya ɗauka ya sanyayo. Maganar cewa Iran tana da wato ƙarfi da tsananin wayo da dakaru masu tsananin ƙarfi. Wannan ya nuna Donald Trump yana so ya shiga wani fage na yabo ga Iran ɗin domin zuga Iran ɗin ya ruɗe ta, ta risina wata buƙatarsa, abin da bai samu da ƙarfi ba, wataƙila ta dalilin siffanta su da suna da ƙarfi da sauransu zai iya wato sawa su yadda da wata buƙatarsa. Haka na fahimci wannan magana ta Donald Trump, kuma ba yau ya fara yin irin ta ba, ba ma akan ta kaɗai ba, ba akan ta, hatta akan Hamas ya taɓa faɗi, ya ce jarumai ne, suna da jarumta, ya taɓa faɗin wannan. A taƙaice dai Trump ƙuli-ƙuli ne, ƙuli-ƙuli ne wanda ba shi da gaba. Trump yakan iya faɗin magana ta barazana, ya fito ya ce za mu kai hari wuri kaza, ana ganin kamar wasa yake, kuma a kai harin. Yakan iya yin barazana da za ta tashi hankalin duniya, kuma a waye gari ya ci dama wasa yake. To wani irin mutum ne da kake ganin sa. Magana ta biyu, abin da shafin @RealDonaldTrump suka wallafa, kamar an wallafa abin jiya, ɗazu na ga wani ya yi tweeting, sai na je na link na shiga, sai na ga wannan tweet ɗin na Trump, kamar ya yi sharing ne, sharing yayi. Yana magana ne akan wani albishir da yake wa mutane. Trump ya ce, "Ina muku albishir. Ɗazu-ɗazu ake sanar da ni cewa mata takwas 'yan zanga-zanga waɗanda za a zarta musu da hukuncin kisa a daren yau a Iran will no longer be killed, ba za a kashe su ba." Ya ce four will be released immediately, Huɗu za a sake su da gaggawa, yayin da huɗu daga cikinsu za a yanke musu zaman wata ɗaya a prison. Ya ce, "I very much appreciate that Iran," ina matuƙar godewa Iran, "and its leaders," da ita da jagororinta. Ina matuƙar godewa Iran da jagororinta waɗanda suka mutunta buƙatuna, "as President of the United States," a matsayina na shugaban ƙasar Amurka, "and terminated the planned execution," na zama ni ne sanadiyar hana zartar da wato hukuncin kisa wanda aka yanke. Yace, "Thank you for your attention to this matter." Ina muku godiya matuƙa da kuka mutunta ko kuka ba da hankali ga wannan lamari, President Donald J. Trump. Haka Donald Trump ya wallafa a shafin, kamar da kuke gani shi ma @RealDonaldTrump, shafinsa ne wani mai taken Donald J. Trump kamar da kake gani. Hakikanin gaskiya, waɗannan maganganu na Donald Trump suna nuna kambamawa ga Iranawa, suna nuna godiya ta kai tsaye ga Iranawa da nuna cewa sun mutunta buƙatarsa. A cikin haka akwai wani salo na diflomasiya, wato wata siyasa ce Donald Trump ɗin ya fito da ita a irin wannan lokacin na wato zaman doya da manja tsakanin Amurka da Iran. Kamar da a baya muka faɗa, alaƙanta sojojin Iran da ƙarfi da yi siyasa, akwai siyasa a cikin magana. To nan ma akwai siyasa. Akwai wani salo na ƙoƙarin ya ruɗi Iran, ya sa su yi abin da ya kasa yi da ƙarfi. Wannan kuma yana fassara cewa ƙarshe Amurka za ta rissuna a gaban buƙatar a gaban Iran, a gaban buƙatun Iran. Duk irin barazanar da Amurka take yi, to fa tana da yaƙinin cewa ba za ta yi nasara cikin buƙatunta ba tsakaninta da Iran ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Dole tana buƙatar bin salo na lallashi, tana buƙatar salo na ziga da salo na sassauta tashin hankali tsakaninsu. Wannan maganganun suna sassauta tashin hankali. A daidai lokacin da Iran ta kama wasu 'yan zanga-zanga take ƙoƙarin zartar musu da hukuncin kisa, Amurka ta buƙaci haka. Na ga wani bidiyo ma ɗazu inda yake ba da labarin hakan da bakinsa, kuma ba ma a rubutu ba, yana ba da labarin za a ga waɗannan matan ba a kashe su ba, to ni ne na hana, yana waɗannan maganganun. To a nan ma dai ya nuna cewa haka abin alfahari ne a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka a ce shine hana zartar da hukuncin kisa. A taƙaice, Amurka ba za ta iya hana Iran zartar da hukuncin kisa akan 'yan ƙasarta ba, duk da Amurka ba ta son hakan. Waɗannan masu zanga-zanga da Amurka ke kirarin ana kashewa tsawon lokaci tun daga bayan fara zanga-zangar, Amurka ba za ta iya, domin daga cikin laifukan da ta tuhumi Iran akwai kashe 'yan zanga-zanga. Akwai kashe 'yan zanga-zanga. To yanzu ga Amurka tana godiya ga ta risina a gaban Iran. Ta nemi alfarma ka a kashe waɗannan mata takwas 'yan zanga-zanga, kuma Iran ta amince. Har Donald Trump gashi yana wallafa a shafinsa yana kuma godewa Iran da jagororin Iran. Wannan yana nuna cewa Amurka za ta sassauto abubuwa da yawa su samu matsaya da Iran, saboda ta san yaƙin ba zai bata nasara ba. Babu abin da hakan zai janyo sai mai faɗawar Amurka cikin asara da matsaloli da raguwar daraja a idon duniya. Da haka tana ƙoƙarin bin salo na siyasa domin sassauta rikici tsakaninta da Iran. Baya ga haka, idan muka duba su waɗannan mata, me yasa, me alaƙa su da Trump, da Trump ya damu kada a kashe su? Iran ta kashe 'yan zanga-zanga da yawa. An buɗe musu wuta lokacin da suke zanga-zanga kamar yadda Amurka take kare. Amurka tana ikirarin an kashe kusan mutum 30,000 'yan zanga-zanga. To ya aka yi Amurka ba ta amfani da ƙarfi wajen hana kashe waɗancan ba? Sannan idan lallashin ne, me yasa bata lallashi Iran kar ta kashe ba sai a wannan lokacin akan waɗannan? To a iya nazarin da na yi bisa dokokin Iran waɗanda suka raba su zuwa ga akwai laifukan dokokin suka shafi muharaba, akwai dokokin da suka shafi al-ifsad da sauransu, wanda sun ɗauko ne daga faɗin Allah subhanahu wataala, innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu innal ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu ila akhir al-aya. Kasancewar ƙasa ce da suke gina dokokinsu bisa tsari na addinin Musulunci. To sun raba dokokin, akwai hukuncin da kisa ne. Idan aka samu mutum yana abin da yaƙi da Allah da manzansa ne, kamar da suka yanda ayat daidai da yanda ayat take nufi. To amma suna nufin waɗanda suke yin abin da yake barazana ne ga tsaro. Duk abin da yake zama barazana ne ga tsaro, domin ko a ayar ma abin da Allah yake nufi da innal ladzina yuharibuna Allah wa rasula, yan fashi ake nufi, waɗanda suke barazana ga tsaro da zaman lafiyar al'umma. Cutar da bayan Allah yana koma ne ga cutar da addininsa, shi yasa aka faɗi haka. Zaka aka kama mutum da muharaba, fashi da makami a Iran, ko wani abu da yake barazana ga tsaro, to za a ainihin kawar da shi ne, za a masa yanke masa hukuncin kisa. Idan aka kama shi da laifi na biyu, shine ɓangaren al-ifsad, shine ba da bayanan sirri ga makiya, yana cikin al-ifsad, ya wa yas'una fil ardi fasadan dan ɗaukar bayanan sirri su kaiwa makiya, yin aiki domin muradun Amurka a cikin Iran ko muradun Isra'ila a cikin Iran, Da dai sauran bayanai na cin amanar ƙasa duk suna cikin wasu fil ardi fasadan. Hukuncin da Iran take yankewa shine hukuncin kisa. Sai kaso na uku, tawaye. 'Yan zanga-zanga, a dokokin Iran babu wata doka takamaimai da ta ce duk wanda ya zanga-zanga za a kashe shi. Iran takan kashe 'yan zanga-zanga ne a babin sun wa jami'an tsaro taurin kai. Lokacin da jami'an tsaro suka zo hana su, sai suka afkawa jami'an tsaro. To a doka, jami'in tsaron ka kai masa farmaki yana iya kare kansa ta hanyar kisa, yana iyawa. To wannan Iran takan yi wannan ne a bisa doron an kai wa jami'an tsaro farmaki, ta ba jami'an tsaro su dama su kare kansu ta wannan fuskar. Na biyu, idan aka kama jagorori na zanga-zanga, dokar Iran ba ta yanke hukuncin kawai don kai zanga-zanga a kashe ka ba, amma akwai dalili mai ƙarfi da zai sa Iran ɗin ta ce dalilin zanga-zanga za a kashe ka. Shine idan aka samu kai ne warlord, kai ne mastermind, kai ne ainihin kingpin wanda ya kitso ya shiryo duk abin da yake faruwa na wannan zanga-zanga. Idan zanga-zangar dan wasu buƙatu ne na 'yan ƙasa, to wannan a iya kallon shi a matsayin wani laifi da zaka iya fuskantar ɗauri da zuwa wani lokaci, wataƙila da tara. Amma idan aka samu a matsayinka na jagora na wannan zanga-zanga wanda ya shiryo ta, amma kuma wannan zanga-zanga an yi ne da nufin kifar da gwamnati ko don biyan muradu na Isra'ila ko Amurka, to hukuncin kaɗai da waɗanda suke yin aiki yi wa wato Isra'ila aikin leƙen asiri. An ɗauke ka aiki don ka zuga 'yan ƙasa a wa ƙasa tawaye. To a irin wannan yanayin akan kawar da irin waɗanda suke aikata irin waɗannan ayyukan. To bisa wannan, waɗannan mata takwas da Trump yake maganar za a kashe a Iran, ba shakka 'yan zanga-zanga ne waɗanda bisa dokokin Iran, waɗanda ba wai zanga-zanga kawai a cikin fararen hula aka ga masu zanga-zanga aka kamo za a yanke, a'a, jagororin zanga-zanga ne. Kuma waɗannan mata suna wa kai tsaye Amurka aiki ne. Wannan shine magana ta gaskiya, an faɗa ko ba a faɗa ba. Suna Amurka aiki ne, su ne suka shirya zanga-zanga ga gwamnatin Iran domin yi wa Amurka aikin tawaye ga gwamnatin juyin juya hali, a zaga 'yan ƙasa su kifar da gwamnatin, wanda wannan ita ce buƙatar da Amurka ta so ta biya ba tare da mata yaƙi ba a kawo ƙarshen gwamnatin. To amma ƙarshe ba su yi nasara ba. To bisa wannan kenan, idan ta tabbata wannan aikin suka yi, ba abin mamaki ba ne Donald Trump ya shiga ya fita, saboda ya san sun musu aiki kada a kashe su. To haka din haka ne kuma ita ɓangaren Iran, duk wanda ya mata haka ga yanda dokar ƙasa ta tanada. Wanda ya ci amanar ƙasa, in an fasa kashe shi, me za a yi masa? Ba shakka dalili na maslahar yaƙi tsakaninsu da Amurka zai iya sawa Iran ta fasa kashe su, domin Trump da ya nemi hakan, ko da bai fito ya faɗi dalili ba, amma ita Iran tana da masaniyar dalilin. Ba wai dalili ne na haka kawai ba, a'a, dalili ne na Amurka za ta biya Iran wata buƙata. Wani dalili ne na samun su ma akwai rangwamen da za su yi wa Iran daga ɓangaren su, su kuma su yi musu wannan a madadin haka. Trump yana so ya ganimanci wannan damar don ya nuna isarsa a duniya. Na ɗaya, tun da aka fara wannan rikici da rikici zafi, Amurka tana ta ƙoƙarin ta nuna cewa har yanzu ita ce wacce take riƙe da akalar wannan yaƙin. Tana so ta nuna cewa ita ce, domin duk abin da yake faruwa su zo su yi Amurka, Iran barazana, ai su suke su nuna sun fi ƙarfin Iran ta hanyar nuna duniya hakan. Hatta wasu hare-haren duk don a tabbatar da hakan. To a ƙoƙarin Trump na da tabbatarwa da duniya cewa ya fi ƙarfin Iran, kuma har yanzu shi ke da faɗa a ji, gashi ya ba Iran umarni, kuma Iran ɗin ta ɗauka. Wannan zai ɗan da Amurka haibata. Sannan a cikin gida, Amurka da suke gani ya shiga yaƙin da ya jefa Amerika a cikin matsala, zai ƙara tabbatar musu cewa fa har yanzu tarihin sirrin Amerika yana nan, gashi tana iya bawa ƙasa irin Iran umarni a daidai lokacin da suke tsakiyar yaƙi. Sannan daga cikin manufar siyasan, kamar da muka faɗa, cikin buƙatar hakan akwai rage rikici tsakaninsu da Iran ɗin. Wannan zai sa wato wani gyaran alaƙa ne, za a samu wani gyaran alaƙa a tsakaninsu. A taƙaice dai, ga dukkan mai hankali ya san kamar yadda ake ƙi Iran take bayyana ba so take a yaƙin ba, to haka Amurka take nuna haƙiƙa ita ma Amurka gudun yaƙin take. Kamar yadda ake ganin Iran ita za a kai wa hari, to amma a haƙiƙanin gaskiya Amurka ta fi jin tsoron yaƙin sama da ita Iran. Ga duk mai hankalin ya nazarci abin zai ga haka. Amurka ta fi tsoron yaƙin sama da ita kanta Iran. Ta fi tsoron yaƙin saboda ita ce za ta fi tafka asarori, kuma Iran ta riga ta yi kambamar da ta yi bunƙasar da a yanzu faɗa da ita zai ke bayyana wa duniya ƙarfin Iran ne. To maimakon hakan ya zama nasara ga Amerika, sai ya zama faɗuwa, domin duk abin da zai nuna ƙarfin Iran a idon duniya, a ce ga ta ta gwabza da Amerika, ƙarshe Amerika ta faɗi, sun fito da wani sabon makami da ba su taɓa gwada ba kuma ya yi aiki, wannan yana ƙara fito da darajar Iran ne tare da rage Amerika tasiri. Da haka dole Amurka za ta ji tsoron yaƙin, za ta bi kuma matakan da za ta iya rage rikici a tsakaninsu. Ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin matakan. Abu na ƙarshe shine me makomar shi wannan yaƙi zuwa yanzu? Haƙiƙanin gaskiya, tattaunawa ita ce dama mafi girma da ake da ita a yanzu domin kawo ƙarshen yaƙin, kuma ga dukkan alamu tattaunawar za ta yi nasara, domin na ga wasu rahotanni suna cewa Trump ya tsawaita wa'adi Na yarjejeniya tsakanin sa da Iran ta tsagaita wuta zuwa lokacin da yake wanda ake cewa kamar to a further time, wani lokaci da ba ma kamar za a ce kamar a ce da yake cewa sai baba ta gani. A taƙaice dai, tattauna wannan ana sa rai ita ce ƙarshen yaƙin, kuma ina tabbatar muku alamu sun nuna cewa da dabara Amurka za ta yi abin da ya faru tsakanin Saudiya da Houthi. Daga haka da haka sai a fasa yaƙin, yarjejeniyar ma har sai ta ƙare, amma kuma ba koma yaƙin ba. Dama kowa ba so yake ba. Allah ka kawo mana zaman lafiya, ka kawo mana aminci. Dama dai mu abin da muke fata kenan, a samu zaman lafiya da aminci. To amma dai har yanzu akwai fargaba kar a ji irin haka tana faruwa a sanyi da yin addu'a. Mi ta addu'a Allah ya kawo wa duniya zaman lafiya, domin ba zai yiwu ka riƙa kashe ɗan uwanka musulmi ka zauna kai sakaci ba, sannan ka riƙa ɗauka hakan abin wani abu kamar na wasa ko wata drama da take burge ka. Ba zai yiwu a riƙa jefa duniya tsadar da kai ma tana shafar ka ba, kuma ka zo ka riƙa kallon haka a matsayin abu wasa. Haka mai murna duk lokacin da yaƙin yayi luntu, tare da fatan Allah ya sa ya lafa. Idan tsautsayi ya dawo da yaƙin an kasa cimma matsaya, fitintunu sun ƙara ƙarfi, sai mu ta addu'a Allah ya lafa abin. Muna so a samu zaman lafiya a Iran, muna so a samu zaman lafiya a Amurka, muna so a samu zaman lafiya a kowace ƙasa da ƙasashen duniya, domin mu samu damar ci gaba da gudanar da rayuwa wacce a cikinta ne za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu shiga aljannar Ubangijinmu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.